Dan uwa cewa yake a ji hankali akan barace-barace, wanda mutane da yawa sun mai da abun sana'a, sun amfani da daman da yanayi da ake ciki, wasu sun ƙara rudewa, suna ƙara sa kansu cikin fitina da damuwa. Kuma haka abun yake ko? Galibi ko satin da gabata mun yi magana, mu sani duk mutumin da ya tsaya ya yi bara, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya yi bara ta mawulan, don yana da misali 1,000 ko 2,000 da zai ishe shi ci abinci yau da gobe, kuma sai ya ƙara miƙewa, wannan don abincin yau yake nema tamawulan, ko watakila ma yana da abun da kai 10,000, amma sai ya ƙara miƙewa yana neman bara, yana cewa bai ci ba tun jiya ko bai da abinci. To wallahi ya sani wuta yake ciwa kansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya so ya yawaita roƙon ko ya karanta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ya ci. Galibin mabaratanmu yanzu wasun da yawa wallahi kuɗi ne a gindinsu, ko ba haka ba ne ba? Musamman wanda suka mai da abun sana, in gari ya waye kai mai shago ma sai su riga ka fita, ko suna bi, kuma haka za su yi ni suna bin bakin shaguna, bakin waye, bakin waye, rumfuna, suna ta neman bara, kuɗi ne a jikinsu. Wani da za su je su tsaya kansa ma bai da jarin da ke maransu. Wasu akawun suke da shi, suna tura kuɗaɗe kullum. Wasu suna da kwastomomi masu shaguna, su kai musu canjuna. A yini mutum ya samu 5,000, 10,000, wanda kai mai jarin 100,000 ko 200 watakila sai kai sati baka haɗa wannan ribar ba, ko ba ka ba ne ba? To wallahi a ji tsoron Allah, wannan ba wayo ba ne, masifa mutum yake ciwa kansa, bala'i mutum yake ciwa kansa. Ran tashin kiyama zai tashi jikinsa babu tsoka ko ɗaya, zai tashi ƙwarangwal. Duk mutumin da yake bara yake irin wannan ba bisa wato abun da shari'a, uzuri na shari'a ba, haka zai tashi ran tashin kiyama babu tsokan nama a tattare da shi. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba, illa ce mai girma. To an koma abun da damfara damfara, mutum abun da zai faɗa a masallacin nan daban, kwastoma kwastoma, ko ya san time ɗin sallan masallatai ko ina, in ya ɗan yi nan sai ya koma can gobe, jibi kan dai ya ɗan bar ku na sati ya ƙara dawo muku. To idan misali rashi ne, ka yi bara can, ka yi bara, ka haɗa 2,000, 3,000, nemi abin da za ka yi mana, Allah ya rufa ma asiri ta hanyar halat. Ka sayo fiye wata, ka sayo minti da biskit da waye, ka yi ta zagayawa, ko ba haka ba ne ba? Sai kaga Allah ya sa ma albarka. Za ga mutum zai yawata daga nan har Jambulo da kafa, don Allah sana'o'in kafan nan hannu bare iya yi ba. In yana da 10,000 ko 5,000, bare samu ɗan sana'a ya yi ba wanda zai rufa mai asiri. Watakila a yini zai samu 500 riba ko 1,000 in ya sa'a, ko ma sama da haka, ya ci halal ɗinsa da mutuncinsa. Shari'a ba ta yadda da wannan ba, wannan ba tarbiyyar musulmin kirki ba ne ba, mutum ya mai da wai hanyar cin abincinsa bara ko maula. Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ya sauwaka mana masu yi din, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, Allah kuma ya tsare mu gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana, dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, dukkanin damuwoyi da matsaloli muna roƙon Allah.